So wato jama'a, in dai har kai matashi ne kuma a Najeriya nan kake so ka saurari bidiyon yana da amfani. Akwai wani abin da yake bani mamaki. Kusan ni tunda na taso, tunda na yi wayo, na so sanin kaina, wato ko nake jin ana complain akan ƙasar nan tamu ta Najeriya cewa abubuwa sun yi wahala, sun yi wahala. Gashi wa'inda a lokacin suke nema, ma'ana iyayenmu, kakanninmu kenan, yanzu wasu ma duk sun rasu. Mu kanmu yanzu mun soma mun yi gemu, har furfura ta fara fito mana, mu ma kenan an fara barbaɗa mana gishiri na mutuwa. So har yanzu kuma still abun ma sai ƙara ƙaruwa yake. So a nan gurin wani nazari da na yi shine mafita ɗaya ce fa. Lalle ya zama wajibi shine ba wai magana za ka yi ta yi cewa kullum ƙasa ta kaza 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 ba, tunda in ka duba gani tun daga abin da ke faruwa tun daga kakanninmu, iyayenmu, wannan matsalar take har yanzu kuma ba wani canji, sai ƙara jagulewa. So har still in dai har za mu ci gaba da complain, za mu ci gaba da complain cewa ai surutu ne kawai, ba mu ɗau mataki ba, to lalle ba za ta canza ba kuwa. Matakin kuma shine ka fara yin wani abu, ka fara yin wani abu, musamman yadda aka zo dama ta zo online ɗin nan, ka fara yin wani abu fa, ka fara wani abu. Dole ya zamto cewa tunda kashe kuɗinka ya ƙaru, abubuwa sun yi tsada, so kai ma sai ya zamto samun kuɗinka, hanyoyin samun kuɗinka kai expanding ɗinsu su ƙaru. Ina ga wannan shine dai kawai mafita a wannan ƙasar tamu. In ko ba haka ba, dai ka tsallake ka fita. To mu dai ba mu da halin fita, ko ba mu da niyyar fita, muna nan Najeriya. Kawai ka zama jarumi, ka zage dantse, kawai shine. Allah Ubangiji ya sa.